Haudi. Wato tafiyar da manzon Allah ya je ya mana dako ne in mun zo ya tarbe mu. Kun fahimta? Sai ce wa ana farquhum alal haud. Ni ne mai musu dako kuma na gabace su zuwa ga haudi. Duk al'umma ta za su zo su tadda ni a wajen. Allah ya kai mu lafiya. Annabi ya ce ala layuzadanna rijalan an haudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma fa hanzari ba gudu ba. Akwai wasu mutane da za a kora su daga bakin tafkina. Ina nan amma za su zo za a kora su, ba za a bari su sha ruwan haudi ba. Kama yuzadul ba'iru dallu unadihim, kamar yadda raƙumi wacce take korarra wacce ta ɓace. Unadihim, zan riƙa kiransu, ala halumma, ina cewa ya ku al'ummata da ake koranku bakin haudi, ku taho zuwa gare ni. Yana ana koransu, annabi na cewa ku taho, ku taho, ku taho, mala'iku na koransu. Fa yuqal, sai mala'iku su ce ma manzo Allah, innahum qad baddalu ba'daka, fa aqulu suhqan suhqan. Sai a ce ma manzo Allah, wayannan mutanen da kaga muna kora su bayan wucewanka sun canza addinin, sun jirkita shi, da haka ba sa cikin al'ummarka. Annabi yana jin wannan sai ce fasuhuqan su ba qulu suhuqan suhuqan, a kora su kai, a kora su kai, ba na ba su. Allah ya tsare mu. To a muhalli shahid cikin wannan hadisin yana nuna maka muhimmancin menene? Alaula. Tun daga shi annabi hatta a kiyama abin da zai gane al'ummarsa da shi da menene? Da alaula ne. Tun da gashi ya ce zan tafi bakin tafki in jira ku, idan kun zo zan zamanto mai shayar da ku ruwan haudi, saboda za a yi baƙin kishi ranar malam, kowa zai buƙaci ya sha wannan ruwa, amma ba masu shan ruwan sai wanda suka tsaya kan tafarkin manzo Allah. Waɗanda suka kauce daga tafarkin, suka bi son ransu, suka bi abin da ransu ya ƙawata musu, to suna zuwa annabi zai ce ba na ba ku, domin mala'iku sun zama shaida a wannan wuri, kuma suna kula da dukkan wanda yake kan tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa duk rantsi duk wahala ka riƙe karantarwan wa annabi. Ba wani mutum a duniya yau da zaka riƙe karantarwarsa ya zamanto ya maka gata a lahira sama da karantarwan annabi. Domin shi kanshi wanda yake ƙoƙari ya tura ka kan wani abin da ba daidai ba, shi ma an je lahiran ta kansa yake, bai ma san da zaman ka ba, kuma ma idan ya ganka tsine maka zai yi, kuma shi ma za ku tsine masa. Amma a ranan Allah yake cewa al-akhillau yawma izin ba'duhum, al-akhillau yawma izin ba'duhum aduwan, sai ce illal muttaqin. Allah ce masoya a nan na dindindin za su zama maƙiyan juna a lahira. Annabi ya ce amma Allah ya ce banda masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah soyayyarsu ta gaskiya a nan za ta ci gaba a ina? A lahira. Amma mutanen da suka tsaya a kan son ransu a nan duniya ne suka haɗu a kan saba ma Allah, suka ba ma kansu kariya, amma a lahira za su tsine ma junansu, za su la'anci junansu, za su fatattaki junansu kan yadda ɗan uwa ko aboki ya ba aboki ya batar da shi. Allah ya ce wa yawma yu'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli khalila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da iz ja'ani wa kana shaytanu lil insani khazula. Allah ya ce ranar da azzalimi zai ciza, ba ana cewa ciza yatsa ba, to Allah bai ce yatsa ba. Wa yawma yu'addu adh-dhalimu ala yadayhi, hannun gaba ɗaya zai ciza. In ka ji ana ciza yatsa to bala'i bai yi bala'i ba. To ranan ba yatsa zaka ciza ba, hannu zaka ciza. Yana cewa ina ma da na riƙi manzan Allah a matsayin abokin shiriyata, a matsayin tafarkin da zai biya kai ni zuwa ga tsira. Ya wailata, ya kai cuna, laitani, da shiga uku, lam attakhidh fulanan khalila, da ban riƙi wani ya zama min aboki ba ya batar da ni, da ban riƙi wani a matsayin aboki ba. Laqad adallani An zikiri ba da izjani, shine ya zuga ni ya raba ni da Allah a lokacin da gaskiyar ta zo mu. Allah ya ce wa kana shaytanu lil insani khazula, shaytan kan ya zama mai tabar da dan adam ne. To ku duba halin da za shiga kiyama, yana da ya sanin shi yasa Allah yake cewa inna sa'ata atiyatun, sai ce me? Akadu ukfiha, akadu ukfiha ko litujza kullu nafsin lima tas'a, lima tas'a. Sai Allah ce fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda. Allah ya ce kiyama fa tana nan zuwa, ku jira. Allah ya ce kiyama na nan zuwa, kowa ya tsaya ya jira, tana zuwa. Allah yake cewa a ranar idan ta zo za a sakan kama kowace rai abin da ta aikata. Allah ya ce to amma fa fala yasuddannaka anha, kar ka yadda wanda bai yadda da ita ba ya hana ka yadda da ita. Wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, kar ka yadda abokinka wanda bai yadda da tashin kiyama ba, bai yadda akwai hisabi da za a tsaya gaban Allah a girbi sakamako ba, ya hana ka yadda da wannan rana. To wannan kun ga duka yana mana magana ne game da yadda mutane suka canza addini a yau. Kowa sai kawo nashi ra'ayin, har ma ana ƙoƙarin ma in ba kaya da gaske ba sai ka gane, sai ka rasa gane wace sunnar annabi yayi, eh wace sunnar Abubakar da Umar suka yi. In ba kaya da gaske da wahala ka gane. Saboda yanzu me, idan kana takama da sunna ce, kana cewa kai Ahlus sunna, to sunnan ma ta rabu ko kuwa? Domin ga wasu can sun ɓangare sun ce su Ahlus sunna ne lid da'awati wal jihad. Su yanzu da'awa suke kuma da jihadi. Ku sunna kawai kuke, to su sun hada da jihadi. Sai suka kafarta ku kuma kuna sunna, suka halattawa jininku. Sai aka samu jama'a da yawa suka bi su, tunaninsu wannan ita ce sunnarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga a sai sunnar ta rabu gida biyu, akwai Ahlus sunna, akwai Ahlus sunna lid da'wati wal jihad. To in ka zo in baka gane ba sai ka ce to wane ne gaskiya? Jihad din kuma ai jihadi gaskiya ne. Ya ce to ai jihadi gaskiya ne. Shikenan in baka san yadda lamarin yake baka san kan abin ba, sai ta buga maka kai can, kuma Allah ka tafi kenan. Idan ka ce salaf, domin an ce salaf yana nufin manhajin salaf, ma'ana magabata irin sahabbai, shi ake nufi, su ake nufi da salaf. To sai a ce yan salafiya ko masu bin manhajin sahabban manzo Allah. To ita ma salafiyar ta rabu. Ha? Ita ma wa? Salafiyar tawa. Akwai 'yan salafiya, akwai 'yan salafiyun. Wayancan 'yan salafiyun suna cewa ku makiya annabi ne, ba kwa kan sunna, kahirai ne ko 'yan bid'a ne ku. Wayannan ma suna haka. Idan ka zo sai kanka ya buga. To wace ce salaf ɗin kuma? Wace ce ta annabin? Wace ce ta sahabban? Ba haka ba ne? Idan ka zo ka ce to izala, ita ma izala ta rabu. Akwai Jos, akwai Kaduna. Ina ba ku misali saboda ku gane karatun. To nan ma sai ka rasa ina za ka bi. Wancan ya ce sallama ɗaya ne. Ba sallama ɗaya nan sai hankali. Duk ba su ba ɗan bid'a ne, ba kan sunna suke ba. Mai sallama ɗaya ce mai sallama biyu sai a hankali. Mai sallama biyu ya ce mai sallama ɗaya yana da tsauran ra'ayi. Aka raba masallaci, aka yi kaza, aka yi kaza. In ka zo sai kanka ya buga, ina zan bi, ina zan bi. Idan ka zo ka ce ɗariƙa, ita ma ta sake rabuwa. Saboda akwai Ƙadiriya, akwai wa? Ƙadiriya ba su yadda da waliyan Tijjaniya ba, Tijjaniya ba su yadda da waliyan Ƙadiriya ba. Nan ma an ka zo ka ce ɗariƙa za ka bi, sai kanka ya ƙara bugawa. To wannan ne ko ku wannan ne? Wannan ma ya ce annabi yake mai hidima, wannan ma ya ce annabi yake da mai hidima. Kai ba abin da bai rabu gida biyu ba. To yanzu ya za ka yi in kana so ka huce, ka samun ma kanka natsuwa, ka zo ka zauna ka yi karatu, ka yi karatun tana suka roki Allah ya tsare ka. Shikenan. Amma wallahi gobe yau da safe in ka ce to ina tare da wannan, to billahi da yamma wancan zaka bi. A haka zaka yi ta dambal dambal, ana ƙwallo da kai, ana jefa ka a raga. Allah ya kiyaye. To a nan kun ga wannan shine abin da wannan ya takaito akai na abin da ya shafi wannan hadisi. Hadisi na gaba, Malam ya ce alwudu'u hilyatul mu'min, wato alaula ita ce adan wato mumuni. Ruya ko rawal Muslim, Na ya sa ruwiya, amma ya kamata ya zama rawa, saboda rawa ya zama fi'ili madi ne muqaddaratun ala al-alif. To sai ya sa ruwiya, ya zama ya gina shi akan majhuli, nan kuskure ne. Rawal Muslim, rawa Muslim, Muslim ya ruwaito an Abi Huraira, daga Abi Huraira kala ya ce sami'tu khalili. Abu Huraira ya ce na ji babban masoyina. Wa yake nufi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani babban masoyi billahi ya baya manzo Allah shine masoyi na ƙarshe, kuma duk duniya ba khalili in ba manzo Allah ba. Khalilai biyu ne, daga khalili Annabi Ibrahim sai wa?